كذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yammaci na wunin Lahadi 13 kenan ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, daidai da 25 ga watan huɗu shekara ta 2021 miladiya. Muna a wannan masallaci da ke kusa da Savannah Bank a birnin Sokoto domin karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta, wato tafsirin watan Ramadan. Muna fata Allah shi muna muwafaka. Muna cikin Suratu Yusuf, mun kwana wato aya ta 105, za mu tashi ta 106 insha Allah. Wa ma yu'minu aktharuhum billah.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya bayyana mana ayoyi da ke gare shi a sama da ƙasa wayanda ke nuna kaɗaitarsa, wanda marasa imani marasa rabo ba sa lura da su, sai ce wa ma yu'minu aktharuhum billah, mafi yawansu ba sa imani da Allah, ba sa kaɗaita Allah, ba sa lura da wayannan ayoyi su kaɗaita Allah a cikin ibada, illa wahum mushrikun, face sai sun kasance suna masu shirka. Malamai suka kasa abin kashi biyu. Akwai waɗanda ba su imani da Allah sai dai shirka, bautar wani Allah kawai suke yi, a shirkul akbar. Wannan shi ma mafi yawan mutanen duniya haka suke, ba sa imani da Allah sai shirka. Mafi yawa ba su bauta ma Allah ba, suna bautar wani Allah, ko dai wasu gumaka ko kuma son zuciyarsu. Sannan akwai kashi na biyu wayanda su kuma sun ce sun imani da Allah ɗin, amma kuma su tsaya su yi aiki don Allah, shi kuma ya zama musu lalura. Wannan kuma da'awa ce ta cikin gida, gyara ne ya shahi dukkan mai imani. In dai ka yarda da Allah, shi kake bauta ma, ba wani sai shi, to duk aikin da ya sa ka, ka tsaya ka kyautata niyya, ka yi don shi kawai, shi ne ka yi ikhlasi. Allah ya taimake mu da haka. Shi ne Malam Kasimi ya kawo wasu bayanai na malamai masu matuƙar muhimmanci da ya kamata mu dan nuna a gare su. Ya ce fa innaha tushiru ila ma yatakhallalu al-af'ida. Ayar bayan ta nuna ashirkul akbar, bautar wani Allah kai tsaye, to aya kuma tana nuni, bata bar kowa ba, tana nuni ga abin da ke yawo cikin zukata. Wa yangamisu bihi al-aktharuna min ash-shirk al-khafi, abin da da yawan mutane musulmai suke nutsewa a cikinsa na shirka boyayya, Wadda ke can cikin zuciya. Allah ya kare mu. Allazi la yash'uru sahibuhu bihi ghaliban, wanda galibi mutum na shirka bai ma san yana yi ba. Wa minhu qaulul Hasan fi hadhihi al-aya. Daga cikin abin da ya kamata mu fahimta akwai magana al-Imam al-Hasan al-Basri, babban tabi'i ne, almajirin sahabbai ne, yake cewa game da wannan aya: zalikal munafiq, wannan ana magana da munafiki ne, ya'malu idza amila ri'a'an nas. Aikin Allah in zai yi, zai yi ne don ganin irin mutane, babu ikhlasi. Haka munafiki yake. Munafiki cikin me yake? Cikin musulmai yake ko can waje yake? Cikin musulmi yake da jikinsa da surar jiki, amma hakika yana tare da wayancan. Don haka shi munafiki bai aiki don Allah. Allah ya kare mu. Wa huwa mushrikun bi amalihi, shi ma mushriki ne da aikinsa. Wa ma yu'minu aksaruhum billah illa wa hum mushrikun. Ya'ani ashirku fi ibadati, fil ibada, yana magana shirka ne cikin ibada. Fasahibuhu, wanda ke yin abu ba don Allah ba, zai yi ma Allah bauta, amma ba don Allah yake yi ba, don mutane su yaba mashi, dan ya kai ga wata manufa yake yi. Fasahibuhu wa in i'taqada wahadaniyatahu ta'ala, mai irin wannan niyya cikin aikin ibada, ko da ya kudurta cewa shi Allah ɗaya ne a wurin shi, walakin la yukhlis lahu fi ubudiyyati, amma bai tsarkake ibada ga Allah kawai, bal ya'malu li hadhi nafsi, a'a, yana aiki ne don rabon rayuwarsa. In ka gashi yana hidima, musamman wannan aikin da'awa da muke yi, wallahi kowa ya mai da hankali. Wannan aikin da'awa, kai dan agaji ne, kai alaramma ne, kai mai fassarawa ne, kai mai sauraro ne, kai mai ɗaukar karatun ne ka yada, kai shugaba ne, kai sakatare ne, kai wane ne, ko me kake yi, to ka tsaya ka san cewa kana yi don neman yardar Allah. Kada ka yi don wani abu da kake samu. Domin cikin da wannan, musamman yau ci gaban da aka samu, wasu abubuwa na shigowa, to su zama maka riba kafa, amma manufarka neman yardar Allah. Shi ne malamin mu Shekul Salihu Usaimin yake cewa abin da ake so mutum ya sa gaba, duk aikin da yake, tun daga neman ilimi har zuwa karantarwa, har zuwa jawo hankalin mutane da sauran wannan hidima duka da muke yi, kowa ya kwatanta cewa wai me yake so ya samu. Ya zama abin da kake son ka samu yardan Allah, ka samu dai Allah shi yarda da kai ya karɓa maka. An fahimta ko? Duk abin da za ka samu a ciki na duniya, to ya zan ba shi ne manufarka ba. In ka samu ka yi, in baka samu ba kenan ba za ka yi ba. A'a, ko ka samu kaɗan ko da yawa, ka yi saboda Allah. Haƙƙin wani in ya zo wurinka, ba shi abin shi. To sai ka samu ka cimma wannan manufa, ita ke gabanka, kana fata kuma ka same ta. Allah ya taimake mu da haka. Aw dalabin duniya, ko ya zama aikin da yake yi na alheri don neman duniya yake yi. Aw dalabin rif'a, ko neman ɗaukaka da matsayi da alfarma inda alkhalq, a wurin halitta. Da yawa wani zai so ya samu mukami ko ya yake cikin da'awa, don dai manya su san shi. In ya je neman alfarma a yi mashi, ko in ya so wata ya je nema, ai shi ne wani, sai a bashi, ko yana son wani rance ko wani makamantan haka, don dai wannan yake yin wannan aiki na alkhairi. Walil khalqi nasib, na'am, falillahi min amalihi wa sa'ihi nasib. Irin wannan sai ya zama Allah na da wani rabo cikin aikin da yake yi, akwai Allah ciki. Wali nafsihi wa hadhihi wa hawahu nasib, kuma rayuwar shi da son zuciyar shi na da wani rabo. Kaga nawa kenan? Ya kasa nawa? Ya kasa biyu kenan ko? Akwai Allah ciki, yana yi don Allah, amma kuma yana yi don rayuwar shi, don mutane, don son zuciyarsa. Wani shaidan nasib, shi ma shaidan ya shigo ya yaga, shi ma ya ɗibi nashi. Walil khalqi nasib, bayan Allah mutane su ma suna da rabo cikin aikin shi. Wa hadha halu aktharin nas, wa hadha halu aktharin nas. Mala ya ce wannan shine halin mafi yawan mutane. Allah ka fidda mu cikin su.
Wa huwa shirku allazi qala fihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce shirkar da annabi ya yi magana a kanta fi ma rawahu Ibn Hibban fi sahihi. A cikin abin da al-Imam Ibn Hibban ya rawaito cikin littafinsa Sahih Ibn Hibban. Yace ashirku fi ummati akhfa min dabibin namli. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shirka cikin al'ummarsa ta hi tahiyar tururuwa ɓoyewa. In tururuwa na tafiya a nan, wa zai ji? Ba ka ji. Za ta zo ta wuce, in dai ba ka duba ba ka sana akwai ta. Ya ce to haka shirka ta ɓuya cikin al'umma. Saboda haka komi mutum ya ƙoƙari ya zama saboda neman yardan Allah. Farriya kulluhu shirk. Ya ce riya dukkan ta shirka ce. Duk abin da kake don mutane su ganka shi yasa kake yi, to kayi shirka. Wa huwa muhbidun lil ibada, kuma hadarinta tana rusa ibada, musamman yanzu cikin watan azumi, musamman limamai masu tahajjud, masu tarawih, a kyautata niyya. Kada ka rasa bacci ka zo ka yi don mutane. Allah shi kare mu. Mubdilin thawabal amal, tana ɓata lada aikin ne, ta baka da tsura aikin kawai. Kayi raka a 10 amma su kenan babu ladarsu. Wa yu'aqabu alaihi idza kana al'amalu wajiban, kuma mutum in yayi haka za a iya mishi azaba in dai aikin nan na wajibi ne sai ya riya a ciki. In ko ba na wajibi ba kenan babu lada, ba a biyo ka bashi ba, tun da ba a wajabta maka ba. Kayi abin ka na nafila ka bata, to ta ba bashi, amma ba lada. An fahimta ko? Amma in na wajibi ne kai riya ka bata shi, to yanzu kenan baka yi wajibin ba, kenan an biyo ka bashi, to ana iya maka azaba a kan shi. Fa innahu ta'ala amara bi ibadatihi khalisan. Shi Allah bautar da ya ce ayi mishi shi kada yake son ayi ma, sai ce wa ma umiru illa liya'budullah.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Kaga hadda korewa yayi sannan isbati, nafiyun wa isbat. Wa ma umiru, ba umurci bayi ba, illa liya'budullah, sai dai su bauta wa Allah, mukhlisina lahu dina, kuma su tsalkake addinin, ma'ana ibada gare shi shi kadai. Duk abin da an na addini to Allah yana son ka yi mene shi kadai, kan wani ya samu rabo a ciki. A cikin hadisi ya zo, hadisul qudusi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ana aghna shuraka'i an shirk. Allah ya ce ni nafi kowane abokin tarayya wadata daga shirka. Allah bai buƙatar yin kamfani da kowa cikin aikin da ya ɗora mu bayi. Duk wani mai kamfani da yake tarayya da wani don su samu tare, to akwai wanda yake shi yana da ƙarfi, bai buƙatar wani ya shigo cikin kamfani, sai dai kamfaninsa shi kaɗai. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai masu ƙarfin da suke kamfaninsu su kaɗai, kowa bai da shaya a ciki. Ya ce to duk wanda ke da ƙarfin da zai wadatu da ba sai wani ya kawo shaya sun yi kamfani ba, to Allah ya ce ya hi shi wannan ƙarfin na ya tsaya shi kaɗai a yi mai aiki shi kaɗai. Shi aikin shi na ibada ba kamfani ba ne, bai buƙatar wani ya shigo ya kawo ya ɗibi wani abu ciki ya samu wata riba ciki. Da kai da shaidan da mutane kowa Allah bai buƙata ya samu wani abu cikin aikinka. Shi ne kowa wadata daga cikin waɗanda ke da cancanta ma su yi tarayya. Sai ce man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi, Allah ya ce duk wanda ya aikata wani aiki nawa sai haɗa ni da wani ciki, taraktuhu wa shirkahu, zan bar shi da wannan da ya kawo ya yi don shi, ni na ban ma wancan. Shi ko wancan bai da abin biya. Akwai wanda ya sai biya mu sallah, akwai wanda ya sai biya mu azumi, akwai wanda ya sai biya mu zakkar da muke fitarwa, akwai wanda ya sai biya mu hajji. To da yawa mutane suna wayannan ayyuka don wata manufa wadda ta shahi wasu mutane bayan Allah. Don haka neman yabo, neman suna, neman duniya, to ka neme shi wajen ibadar Allah, ba cikin ibada ba. Idan ka je kasuwa kana fatauci don ka samu kuɗi, baka da laifi, dama wannan aikin neman kuɗi ne, ko ba haka ba?
Amma in ka zo ibada, to don neman yarda Allah ake. Kuma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Hadisi da za mu ƙara ciki, hadisin Imam Ahmad daga Mahmud bin Labid daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna akhwafa ma akhafu alaikum ashirkul asgar, ashirkal asgar. Wato mafi tsoron abin da nake ji muku tsoro, in ji annabi, gare mu yake gaya ma, abin da annabi ya hiji muna tsoro, ya ce ita ce ƙaramar shirka. Sai sahabbai suka ce wa shirkul asgar, menene ƙaramar shirka? Sai ce arriya, ita ce riya. Wannan hadisin Muslim ya rawaito shi da Ibn Majah da sauran malaman hadisi. Don haka wannan aya bata tsaya ga masu bauta wani Allah kadai ba. Wa ma yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Ta shahi masu bauta wani Allah kai tsaye, ta shahi masu bauta Allah mu'mine musulmai wanda za su raba ana son Allah shi yadda, ana kuma su mutane su yadda. Allah ka kare mu daga wannan musiba. Don haka koyaushe mutum da ya ji wani motsi na riya da neman yabo, sai ya isti'aza, ya kawar da zuciyar shi ya koma ga wannan manufa ta ƙwarai. Allah ya taimake mu. To sai Allah ya ce:
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Har yau kafin mu shiga waccan aya, ga wani abu da na dan manta. Hafiz Ibn Kasir shi ma ya kawo nashi gudunmawa, yake cewa banda wancan matsala ta masu bautar wani Allah kawai, banda masu yi don neman yardan wani ba Allah ba kadai, akwai wani hanyar shirka kuma, shine dogaro da wani Allah wajen neman biyan bukatu, daura layu, daura dagumma, ko da me, da wasu zaruruwa, da wasu abubuwan makalawa, ƙahonin wasu matattu, wasu ƙasusuwa, wani idon mujiya, da sauran abubuwa da ake ratayawa ko ga jiki ko ga mota ko ga gida ko ga yara don neman kariya, don neman agaji. Wannan ma duk yana cikin wa ma yu'minu aksaruhum billah illa wa hum mushrikun. Abdullahi dan Mas'ud ya zo ya ga wani da irin wannan, ya tsinke, ya karanta wannan aya, wa ma yu'minu aksaruhum billah illa wa hum mushrikun. Ya zo wata rana gidan shi ya cimma matar shi, wata Yahudiya ta zo tana mata ruƙa, tana mata tawada. Sai dama in zai shigo sai ya ɗan yi nishi, ya ɗan yi tari dan a ji shi, inda akwai wani gyara a gyara. Da yana tana jin haka, matar shi sai ta ce ma Bayahudiya na shige ƙarƙashin gado, dan gidan shi ba a wasa. Ta ɓoye ta. Da ya zo ga wanda ke abin an ɓoye ta, amma kuma a wuya ga zariya ta ban mata ga wuya. Kaga ai me ake cewa, ai shuka gaban makwarwa kenan. Saboda haka sai asiri ya tono, sai ce to wannan zaren fa? Sai ta ce ai wata ce ta yi mun tawada, shine ta daura min zare, wai ido na ke motsi, inda sai ido na ya tarawa, amma da ta yi mini sai ido ya tsaya. Sai ce shedan ne, shedan ne ke busa idon naki, da ta zo ta yi miki surkullenta sai idon ya kwanta, dan ɗai ki sai shedan ya bari, sai dan ɗai ki yadda da cewa abin take yi din daidai ne. Sai ya kama shi ya tsinke, ya ce iyalan gidan Abdullahi dan Mas'ud agniya wa an shirk, wallahi sun wadatu daga shirka, ba su buƙatar shirka. Ya ce ki je ki riƙe abin da manzon Allah ya ce, Allahumma rabban nas muzhibal ba'as azhibil ba'as rabban nas washfi anta shafi la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yagadiru saqama. Yace ki riƙe wannan addu'a. Akwai addu'o'i na ruƙa, Fatiha tana ciki, mu'awwizat, qul huwallahu, falaki da nas suna ciki, da sauran addu'o'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. A samu littafin Hisnul Muslim, duk wani abin da ake buƙata na azkar, na ruqya, na ta'awuzi, na neman tsari, na kariya, duka sun wadatar da mu daga wayancin shirme da za a ɗauko wani abu na mai rai ya mutu a ce shi za a liƙa ya kare mutum daga wani matsala. Saboda haka shi ma amfani da wayannan abubuwa yana daga cikin abin da yake cikin wannan aya da fassarar magabata da suka yi muna, sahabbai da tabi'ai almajiransu, wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum mushrikun. Don haka dukkan mai imani mai aƙida ya watsar da komai, ya riƙe azkar, Ya riƙe addu'o'i, ya dogara ga Allah. Allah shi kare mu. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce afa aminu, shin yanzu sun amince? Haka ne ko? Afa aminu, shin sun amince su waɗanda ba su tsaya ga Allah ba, an ta'atiyahum ghashiyatun, wata musiba mai lullubewa ta zo musu, min azabillah, daga cikin azabar Allah, aw ta'atiyahum sa'a, ko tashin kiyama ta zo musu baghtatan kwatsam, wa hum la yash'urun, alhali su ba sani ba. Wanda ya zan shi bai tsaya ga Allah ba, yanzu yana ya yarda da cewa wata musiba ta zo mishi akan shirkan nan, ko kuma yana na yana shirka har tashin kiyama ya zo ya cin mishi da shirka, ya yarda da wannan. Wato wannan duka wato hankaltarwa ne ake yi da cewa in kana son aminci ga kanka, to ko da yaushe ka tsaya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mutuwar ka ta cin maka baka shirka, alkiyama ta zo baka shirka, ko da wata jarabawa ta zo daga Allah to ta zo maka dai baka shirka. Duk da duniya ta canza, duk da duniya ta gurɓace, duk da duniya ta juya da wahalar zama, in dai kana raye da imaninka to ka sani cewa komi ka samu. Amma duk da ta maka daɗi in dai kana shirka, duk yadda ka samu ci gaba in dai kana shirka, to gaskiya duk abin da ka samu baka samu komai ba, domin imaninka ya fi komai. Rashin imaninka shine fa hasara ta ƙarshe. Saboda haka ba ka da aminci sai in ka tsaya ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda Allah ya ce afa aminu makarallah.
أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Allah ya ce shin sun amince makamun Allah? Ba wanda zai amince makamun Allah sai hasararre. Mutum ya kama shirka, ya kama yin abin da yake Allah bai yarda da abin ba, kuma ya ɗauka cewa shi hankalin shi kwance, wannan yana cikin hasara. Amma wanda bai cikin hasara shine wanda ke akan tauhidi, akan aqida. Sai Allah ya ce qul hadhihi sabili.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Sai kuma Alkur'ani da yake yana tafiya da maudu'ai daban-daban, sai Allah ya zo zuwa ga maudu'in da'awa kai tsaye. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce mu manzonsa kulka ce hadhihi, wannan damiri zai koma ga abin da ya wuto can baya. Wannan aƙida ta kadaita Allah ba shirka, wannan aƙida ta tsalkake ibada ga Allah, sabili ita ce hanyata, hanya annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, imani da Allah shi kadai da ya masa bauta shi kadai. Ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah, wannan ita ce hanyata. Wannan tauhidi da muka jiyo, wannan ibada da muka jiyo, wannan halaye nagari da muka jiyo muka karanto, har da abin da annabin Allah annabi Yusuf muka karanta a gare shi, ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce yake kira zuwa gare ta, ala basiratin, kuma akan hujja, bisa ga bayani daidai, ba kwana ba karkacewa, daidai da hujjar da Allah ya saukar mashi. Wannan ita ce hanyar da yake kira zuwa gare ta shi kadai. A'a, sai ce ana, ka gaya musu kai din annabi, ka ce ni wa manittaba'ani, da wanda duk ya bi ni. Wannan ita ce hanyar mu, da'awa zuwa ga Allah, zuwa ga kadauta, zuwa tauhidi, kadaita Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma ana minal wa subhanallah, kuma tsalki ya tabbata ga Allah, shi kadai ne abin tsalkakewa da ibada. Wa ma ana minal mushrikin, kuma ka gaya masa cewa kai annabi, ka gaya masa ka ce ni ba na cikin mushrikai. Shi ka annabi bai cikin shirka, domin shi kansa shirka ba ta da sauƙi gare shi. Allah ya sanar da shi in yayi shirka shi ma ya zai kasance.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك، لئن أشركت ليحبطن
Balillah.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce hakika an yi maka wahayi da kai da annabawa da suka gabace ka cewa in kai shirka la yahbadanna amalu, duk aikin ka zai lalace, wala takunanna min al-khasirin, kuma zaka zan cikin masu hasara. To aikin annabi ko ai ba ƙaramin aiki ba ne, aiki ne da ya hina kowa a duniya, amma fa shirka ta bata shi. To wane ne shirka za ta rage mishi wani abu? Akwai wanda zai shirka aikin shi ya zauna? Wallahi babu shi. Saboda haka mu ji tsoron shirka. Allah ka raba mu da shirka, ƙaramarta da babbarta. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an wa nahnu na'lam wa na'udhu bika mimma la na'lam. Wannan ya daga cikin abin da sahabbai suka ji tsoro da yake musu irin wannan bayani na shirka da haɗarinta. Suka ce me ya kamata mu roƙi Allah da shi? Sai ce ku yi wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an wa ana a'lam wa astaghfiruka mimma la a'lam. Wannan ya da kyau kowa ya riƙa yi. Wato Allah, ina neman tsari, ka tsare ni daga yi maka shirka ina sane. Allah, ina neman gafara ka daga abin da ni ban sani ba, domin mutum na iya yi bai sani ba, musamman riya. Wallahi sai dai taimakon Allah. Neman yabo, neman a sani, neman suna, neman ɗaukaka, son duniya cikin aikin Allah, wallahi sai an haɗa da addu'a. Allah ka taimake mu. To wannan aya da ita da waccan da ke gaba, suratul Nahal, inda Allah yake ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ila sabili rabbik.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Waccan umarni aka bashi, ud'u ila sabili rabbik, kai kira zuwa ga hanyar Allah. Shine ne ya ce hadhihi sabili ad'u ila Allah, waccan ila sabilillah, wannan ila Allah, kaga duk abu guda ne. Bil hikma, kuma kayi da nan da hikima, wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. Kenan akwai wa'azin da bai da kyau, haka ne ko ba haka ba? Wajadilhum billati hiya ahsan, kuma ka ja da su da hanyar da ta fi kyau. In za ka yi muhawara ko muƙabala ko mushajara ko munazara, to ka yi ta ta hanya mafi kyau. Kakka yadda wurin muƙabala ko jayayya da wani a cikin addini ka sa wata manufa wadda ba ta Allah ba. Annabi ake karantarwa. Saboda haka inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi, Allah mahaliccinka shi yafi sanin wanda ya ɓace daga hanyar shi. Ba kai ne aka sa ka yi hukunci ga waɗanda suka ɓace ba, Allah ya yi ka sani. Don haka ka yi abin da Allah ya sa ka, ka kuma yi yanda Allah ya sa. An fahimta ko? Wa huwa alamu bil muhtadin, kuma Allah shi yafi sanin masu shirya. Wato in za ka yi da'awa akwai ka'idoji. Cikin wayannan ayoyi abin da yasa na haɗa su, akwai abin da malamai suka karantar da mu cikin fannin da'awa. Domin da'awa wani fanni ne na musamman, yana da littattafai da suke karantar da shi, kuma duk wanda zai shiga harakat akwai buƙatar ya san wannan fanni. An fahimta ko? Misali, ad-da'watu hiya amaliyatu nashr al-islam wa tablighuhu lin-nas wa ta'limuhum iyyah wa tadbiquhu fi waqi'il hayat. In za a yi da'awa, da'awa ya ce shine aikin yada addinin musulunci, amaliyatu nashril islam, aikin yada addini shine da'awa, wa tablighuhu lin-nas, da isar da addinin ga mutane, a kai shi inda ba a same shi, bai kai ba, a ƙara shi gaba ya kai inda bai kai ba. Sannan in an kai, wa ta'limuhum iyya, da karantar da mutanen wannan addinin. In an kira su sun shiga, a zauna a koya musu shi, domin ko sun karɓa, in ba a koya musu ba, gobe za su iya juyawa, ba nasara. Sannan in an koya musu, wata ɗabi'uhu fi waƙi hayat, a kuma ɗabbaƙa shi a rayuwa a ƙasa a gani. Sun ce za su yi sallah, to a koya musu sallah su yi ta a ga suna yi a aikace. Sun ce A koya musu yadda ake azumi. Haka hajji, komi a koya musu amaliyan. To wannan ita ce da'awa. To tana da rukunai guda biyar ko shida, a dunkule guda biyar. Akwai maudu'in da'awa, an fahimta ko? Maudu'i na da'awan, abinda za a kira zuwa gare shi. To dole ne a tabbatar da maudu'in. Shine aya take cewa hadhihi sabili ad'u ila Allah. Ita ce waccan tace ud'u ila sabili rabbika. Wato a samu abin da ake kira zuwa gare shi, shine addinin musulunci, shine sabilu din, shine sabilu rabbika din. An fahimta ko? Dole a samu wannan maudu'in. Wato duk wanda zai yi da'awa ya zan bai da manufa illa ya kira mutane zuwa ga Allah, shine maudu'insa, maudu'in da'awa kenan. Kaka kira su zuwa ga manufarka, ko zuwa ga wani malami naka, ko zuwa ga wata ɗariƙa taka, ko zuwa ga wata hanya taka ta daban, ko wata manufarka tara suka ci duniya. A'a, baka samu maudu'i na ƙwarai ba. Maudu'in ka sabilu rabbika din, ad'u ila Allah, ai ila dinillahi islam, yanzu shine maudu'in kenan. Sannan a samu adda'iya, shi mai da'awar. Shine Allah ya ce ma annabi nan qul hadhihi sabili ad'u ana. Kaga manzo Allah da'iya ne. To an samu mai da'awan kenan, ga abin da yake kira gare shi, ga shi mai da'awan. To shi mai da'awan shi ma akwai abubuwan da ake son ya cika. Kamar yadda muka san cewa duk annabin da Allah zai zaba yayi da'awa, sai ya darje, an tantance ya halayen shi, ya tunanin shi, ya fahimtar shi, ya hikimar shi, ya haƙurin shi, har ma ƙara mai ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka zo aka yi mi, sai da aka turo mala'ika ya tsaga zuciyar shi, ya cire hazzu shaitan, rabon shaitan, saboda ya ƙara zama mai haƙuri, ba magana fushi. Mai da'awa ya san cewa shi matsayin shi na mai da'awa, shi ba soja ba ne, shi ba alƙali ba ne, shi ba ɗan sanda ba ne, shi ba ɗan leƙen asiri ba ne. Shi mai da'awa mai gyara ne, mai nasiha ne, mai nema a shirya ne. Saboda haka ya aji magana hushi, ya aji magana aiki da ɓacin rai, ya aji magana neman ramuwar gayya, duk komi ya aje wanda ba Allah ba, ya aje aiki kawai saboda Allah. Allah ya taimake mu. To mun samu maudu'i, mun samu mai da'awa, sai me? Almada'u, wanda ake mada'awa din. Lokacin da ya ce ud'u, ai fi'ili amri ne mabniyun ala hasfi harfil illa wa fa'iluhu anta, ko ba haka ba? Ud'u anta, kai kira kai. To ina maf'ulin shi? Ina maf'ulin shi din? Maf'ulin shi shine wato wannan da ake kira din. Ud'u ila sabili rabbika, ba a ma kawo maf'ulin ba, saboda an san shi. Duk inda aka ce ka kira, to akwai wanda ake so ka kira. Yau wato saboda sananne ne ba a kawo shi ba. To wayannan mutanen da ke tare da shi ai su ne ke kira, kamar da ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin. To saboda haka su wayannan mutanen da yake kira su ne almad'una, wayanda ake kira. To su ma wanda ake kira suna da nasu hanyoyi da ake son ka sani kai mai da'awa. Wanda duk kake kiran nan, ka san wane ne shi, me yake buƙata, ya halin shi yake, mai ilimi ne ko jahili ne, mai mulki ne ko talaka ne. Duk wannan ana son mai da'awa ya san irin wayannan abubuwa, saboda ka san yadda zaka fuskance su. To an samu maudu'i, an samu mai da'awa, an samu wanda ake kira. To saura manhaji da usulubi, wani tsari za a bi? Sai Allah ya ce bil hikimati, da hikima, da hikima za ka yi. Hikiman nan duk hanyar da za ka bi mutum ya fahimci abin da kake son ya fahimta shine hikima. Wato akwai ilimi ciki, akwai wayewa ciki da irin sanin wayan da kake magana da su, akwai sanin shi kan abin da kake kiran gare shi, duka abubuwa ne masu yawa. Sannan kuma wasa'il na biyar kenan, kayan aiki. Akwai buƙatar in za a yi da'awa a samu kayan aiki. Daga ciki sai ya ce wa bil hikimat, sai ce wal mau'izatul hasana. Taro wannan da ake ayi wa'azi shi ma wasa'il, wasila ce, hanya ce ta isar da sako. A ce har ma a taru haka, a sa lasifika, a tara wannan, a tara wannan, a karanta Qur'ani, a fassara. Daga nan ne wani sako zai kai gare shi. Kaga ya zama hanya ce ta isar da ni, ta isar da sako. Gina makarantu, Don mutane su zo a karantar da su. Shi ma wasila ce cikin kayan aikin da'awa ne. Gina masallatai. Masallatai su ma ba sallah kaɗai ake son a yi cikinsu ba. Akwai malamai da ke sallah wurin nan, akwai limamai. Aikin su ne su riƙa wayar da kan mutane a masallatan nan. Kaga masallaci ma ya zan wasila. Kayan sautin nan da ake sawa duk kayan aiki ne. Wannan kayan ɗauka duk menene? Duk wasa'il ne. Har da mujadala ɗin da ya ce wa jadilhum billati hiya ahsan. A yi muhawara da wanda bai gane ba. A sa sanyi wurin sanyi, a sa zafi wurin zafi, duk cikin kayan aiki ne. To duka ana buƙatar mai da'awa ya fahimci wannan, kuma duka za a ciro su cikin wannan aya da waccan aya ta suratul Nahl. Duka Allah a taƙaice ya karantar da manzon Allah yadda zai wannan da'awa. Don haka ya ka buɗe wannan abubuwan da ke cikin wannan ayoyi, wato za a ga littattafai da yawa da aka rubuta akan wayannan ayoyi don a wayar da kan masu da'awa su yi ta ala basiratin. Sai ya zama da'awar ala basiratin, ba haka kawai ka zo sama sama kana yi ba. Allah subhanahu wataala ya ba mu wato wannan basira wadda za mu isar da sako yadda Allah subhanahu wataala yake so. To wurin da'awar nan kowa da irin yadda zai ba da nashi gudunmawa. Mai ilimi kayan aikin shi ke ne ya ba da ilimin shi. Mai dukiya ya hito da dukiya, ko ba ka iya faɗin abin da Allah ya ce, baka shiga cikin maudu'in ba, to kana iya sau kayan aiki ka ce ga mota a hau aji, ga shi zan gina masallaci, ina ake buƙata? Kakka je kawai kana jin kana son gina masallaci ka inda ka ga dama. A'a, ka zo wurin misali shugabannin da'awa, ina ne babu masallaci, ana buƙatar masallaci, domin ina son yi ne don ya amfane ni, da a isar da sako. Ba yadda wasu ke yi kawai da mutum ya ga yara da kuɗi ya samu inda ya ga dama ya gina, shikenan a ce an yi masallaci ba. Makaranta ma, wani makaranta yana da halin zai gina, ka taimaka ma da'awa in ka gina makaranta. To amma ina ne ake buƙatar makaranta? Ka nema ko ina ne ka je can ka yi. Ko da mutanen garin ku gaba ɗaya kowa bai san ka gina ba, dama don wa za ka yi? Don Allah za ka yi, don neman yardan Allah. To ka je can inda ake buƙata ka yi makarantar. Kuma in kana da halin ɗaukar ma masu koyarwa, ka tallafa musu don su zauna su koyar, ka yi wannan ɗin. To duk ka taimaka ma da'awa. Don haka da'awa da Allah ya ce ma annabi ya kira, to da shi da wanda duk ya bi shi aka ce ko? Saboda haka kowa ya sa hannu, ya zai yana da hannu cikin wannan da'awa ɗin, sai ka zan cikin ana wa man ittaba'ani. Ya ce da'awa hanya ta ce, ni da wanda duk ya bi ni. Kai ka yarda ka zan baka cikin wanda suka bi annabi? Ka yarda da haka nan? To in ko baka yarda ba, me kake yi cikin da'awa? Kai dan agaji ne, ko alaramma ne, ko mai fasarawa ne, ko kai mai ba da shawara ne, kai sakatare ne, kai me kake yi? Ko mi dai yanzu kana da wani abu da kake yi, kai ko share hilin da a wannan kake yi, kai ma ka yi me? Ka ba da, kana cikin wanda suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai mu zama mun samu riba mai yawa. Wannan da'awa babu aikin da ya kai ta lada, domin ita ce kacokam Allah ya zaɓi annabawa ya turo su a kanta. Menene aikin annabawa? Da'awa. Babu aikin da ya kai da'awa girma, shi yasa ya keɓance shi ga annabawa, aikin su kenan. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka samu wani rabo cikin harkar da'awa, kai ma ana yi da kai. Allah subhanahu wataala ya ba mu iko tare da ikhlasi. Wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Sai Allah ya ce:
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan. Ba mu aiko wasu 'yan saƙo ba kahin kai ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, illa rijalan, face mazaje. Duk waɗanda Allah ke aikowa tun daga annabi manzo na ɗaya. Wane ne manzo na ɗaya? Annabi Nuh shi ne manzo na ɗaya. Amma annabi na ɗaya ba annabi Adam. To waɗanda ya aiko manzanni tun daga annabi Nuh har zuwa shi annabi na ƙarshe, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yana sanar da shi cewa ba mu taɓa aiko wani ba illa namiji.
Kenan ba aikowa ba, ba aiko mace ba kenan. Kuma an ce rajulan na mutane ne, banda na aljannu. Babu annabi aljani. Ashe wannan daraja ce gawa na farko ga mutane, na biyu kuma gawa maza. Zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Sai ce nuhi ilaihim, muna musu wahayi, dukkan su wahayi muke musu. Kenan babu annabin da ke yi da ra'ayin shi, kowa da wahayi yake isar da saƙon Allah, kuma kowa da tsarin da Allah ya bashi shi yake aiki da shi. Min ahalil qura, kuma dukansu cikin 'yan birni muke aikowa, mutanen alƙarya muke aikowa. Kenan dai har yau ba a ɗaukowa ba. Allahu akbar. Kenan ba ɗauko annabi daga ƙauye ba, dukkansu daga birane ake turo su, saboda mutanen birni sun fi wayewa ga kowane zamani, sun fi natsuwa, sun shi ne nake son sun fi hankali din a hito hili ba alaga ta malam, sun fi hankali gaskiya ne. Domin hadisi ya tabbata, man ba da jafa, duk wanda ya zauna ƙauye, ƙauyen ƙauye ne inda ba a karatu, ai shi ya zama ƙauye ko inda babu addini ba wayewan ci gaba, wato sai ya yi kaushi, sai ya yi kaushin hali. Waman sakana salaɗi na fitutin, wanda kuma ya zure mazama da shugabanni, sarakuna masu mulki, shi ko sai an fitine shi. Ƙarshen ta komai ilimi ne ya zama gindin sarakuna, gindin 'yan siyasa, sai an same shi da fitina, sai an fitine shi, domin sai ya zo yana kare ƙarya, yana rufa-rufa. Haka ne ko ba haka ba ne? To saboda haka abubuwa dai kamar uku ne hadisin ya kawo. Mahallin shahir shine zaman ƙauye ɗin. To saboda haka zaman ƙauye ɗin yana busar da zuciya ya kai ta ga kaushi, musamman irin rayuwar ƙauye da ake yi babu ilimi. Amma zaman birni ɗin yana da fa'idoji masu yawa. Wannan aya da waccan aya da suratul Tauba, al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan.
أشد كفرا ونفاقا وأجدر أن لا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم.
An kai ƙarshe ko? Al'arab, mutanen ƙauye masu nisa da addini, ashaddu kufran wa nifaqan, sun fi tsananin kafirci da munafici. Wato birnin ma akwai kafirci mai tsanani, birnin ma akwai munafici mai tsanani. To amma da munaficin birni da munaficin ƙauye, ana Allah na bayanin wanda ya fi ƙarfi ne. Ba an ce duk can ɗaya yake ba, amma na can ya fi. Da kafircin ƙauye da kafircin birni, sai ce na ƙauyen ya fi. Ashaddu ya ce, ba su kaɗai ba kenan, sun fi ne. Ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasuli. Sun suka fi daidai da ba su zan hukuncin da Allah ya saukan manzo ba. Annabi a ina aka aiko shi kenan? Cikin birni yake, su ko suna can ƙauye, ba su saurara ba. Kaga su ne za su rayu ba su san abin da annabi ke faɗa ba, sai daga baya in sun shigo su ji ai akwai aya kaza da ta sauka. To saboda haka masu shigowar kenan. To wanda bai shigon ba fa? To albishirin mutanen ƙauye a yau, wannan kafafen yaɗa labarai da Allah ya hore, sai ya zama kamar an zama wuri ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu kana ƙauye, karatun nan duka da ake yi sai ka saurara. Kana ƙauye ka buɗe rediyo, ko yaushe ana sa malamai masu taimakawa da'awa suna nan suna ta ɗaukar nauyi ana sawa. Saboda haka wannan ma hanyar da'awa ce. Shi yasa cikin wasa'ilu da'awa da aka ce akwai wa'annan hanyoyin sadarwa, domin inda karatun bai kai da sanda babu su, suna can ɗif ba su jin komi. Kaga sannan suka yi daidai da shiga cikin wannan aya. Amma yanzu da yawa za ka ga ƙauye akwai islamiyya, ƙauye akwai malamin da yake karantarwa. Yanzu ma wasu bayan Allah sai su ɗauki malami su kai ƙauyen su ya ta karantarwa. Kaga sun zama 'yan mi kenan? Sun zama 'yan birni su ma kenan. To saboda haka kada ku yarda wallahi ku zauna a ƙauyen ku ba malami, to shine kuke 'yan ƙauye. Kar ku yarda ku zauna a ƙauyen ku babu islamiyya. Yadda ka san kayi kutun kutun ka gina ɗakin matarka da za ka yi aure, to ku haɗa kai ku gina aji inda ake koyar da matanku, inda ake koyar da 'ya'yanku.
Yadda kuke kutun kutun ku sai sa ku yi tonton, to ku yi kutun kutun ku ɗauki malami ya zo ya koyar da 'ya'yanku. Mafi kyau ku tura 'ya'yanku su yi karatu su dawo su zauna. An fahimta ko? In aka samu wannan ya tura ɗanshi, wannan ya tura ɗanshi, insha Allahu in aka tura yaro 10 da wuya a rasa malami cikinsu, ko ɗaya ko biyu ko uku. To saboda haka da haka sai a hita cikin wannan mugun laƙabi da ake cikin shi. Babu abin da ƙauyanci sai rashin addini, rashin ilimi. Saboda haka Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Wannan tabbas ita ma yabo ne ga zama a cikin birni, domin nan ne aka fi kusa da addini, aka fi kusa da duniya ma gaba ɗaya. Afalam yasiru fil ard, Allah ya ce ashe ba su yi tahiya a cikin ƙasa ba ne, su masu faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu faɗa da manzon da Allah ya aiko, ko masu faɗa da mai karantarwa, mai wa'azi, wai ba su yawo cikin duniya ba ne halan? Fayanzuru, don su duba su gani, kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, yadda ƙarshen na gaban su ta kasance. Na ana magana da su masu faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya zaɓi ɗan gari, ɗan birnin Makka, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zaɓe shi ya aiko musu, ɗan dangi, ɗan babban gida, amma suka ƙaryata shi, suka juya musu baya. Allah yake sanar da su duk manzannin da aka aiko 'yan birni ake aikowa, kuma su kira mutanensu. To kuma wasu sun ƙaryata su, kuma akwai abin da aka yi musu. To halan ba su yi yawo ba ne suka ga sakamakon da ya faɗa ma wa'ancan. Su mutanen Makka da ake magana da su sun sani akwai maƙautaka tsakanin Makka ɗin da gidajen Samudawa da Adawa. Da sun fita ƙasar za su je irin Sham, za su biya su ga gidajen Samudawa yadda Allah ya da su, da mutanen Annabi Lut, su ma Sodom, su ma za su je su gansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansu tafiye-tafiyen da yake yi sun gitta wurin, da za a gitta wurin sai da ya faɗi yadda za a yi, a dukar da kai, a yi tawadu'i, a shiga cikin tsoro, a hita da sauri saboda haɗarin wurin har yanzu. Saboda haka ashe ba su je suka gani ba ne, in suna wasa da annabinsu suna ƙaryata shi, su je can inda aka halaka wayancan da suka ƙaryata annabinsu don ya zama musu aya. Afalam yasiru fil ard fayanzuru kaifa kana aqibatu allazina min qablihim wala darul akhirati khair. Lalle gidan lahira yafi ga wanda ya imani. Don haka su yi imani don su ci gajiyar gidan lahira. Duniya ba nan za a tabbata ba. In baka yi imani da manzo ba, in baka bi annabi ba, nan duniya ƙarshen ka bala'i, in ka je lahira kuma fiyaka. Khairul lillazina taqaw, gidan lahira shi yafi ga wanda suka yi taqawa. Don haka mu yi haƙuri mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya zo mana da sako don mu samu wannan gidan na lahira. Afala ta'qilun, shin ba kwa hankalta? Ma'ana ya kamata ku yi hankali, ku yi nazari. Allah shi ba mu iko. Lokaci ya yi ko? To sai mu hankalta a nan, Allah shi hankaltar da mu. Barakallahu li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Azumin shin ko kuma azumin ya ɓaci? Wannan mai tambaya yana cewa a waya yake magana da mace, sai tattaunawa ta yi zurhi har wani tunani ya shige shi, maziyi ya fitan masa, amma a waya fa, sai dai ba ga waya ba, gare shi dai. A wannan shi kuma duk magana ce, shi kuma yana cewa a zahiri ko a bayyane yake magana da mace, shi ma dai magana ta yi nisa. To shi kan cewa ya can bayan ya bar wuri, ko da ya lura daga bisani sai ya ga fitar wani abu a jikinsa. To dukkaninsu suna tambaya matsayin azuminsu. Allah shiga ta malam.
To abu na farko dai, ko da azumi ko ba azumi, musulunci ya hana wa mutum ya yi magana jin daɗi da matar da ba halalin shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Don haka tun farko ka saba ma Allah da ka kira yarinya a waya kuna magana ƙila ta jin daɗi da soyayya, alhali ba ɗaura muku aure ba. Ko kana neman aurenta ne, to ka san magana da za ka yi da ita ba ta jan hankalin juna da soyayyar juna ba ne irin na sha'awa. Saboda haka an hana ma mutum ya kaɗaita da mace ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce La ya khalu wannan rajulun ma'a imra'atin illa ko bi imra'atin illa ma'a dhi mahram. Kada namiji ya kadaita da mace sai da muharraminta. Don haka kiranta ku yi ta hira, kaga shi kan shi kun kadaita. Wannan kenan. Don haka a ji tsoron Allah a gyara wannan. Kuma shi ne ya kai ku ga wannan matsala. Kun yi maganganu har hankalinka ya tashi, mazi ya fito. To wannan laihin yana nan, sai a tuban ma Allah. Shi ko fitowar maziyi malamai sun tattauna, wayansu malamai sun ce yana bata azumi, wayansu malamai sun ce bai bata azumi. Insha Allah magana da tafi ƙarfi, bai bata azumi, saboda ba a samu dalili nassi da ya bata azumin ba. Kamar da Shekul Muhammad bin Salih al-Usaimin, cikin malaman zamanin da suka yi magana wayanda Allah ya hore musu bincike Qur'ani da Sunna, yake cewa sun yi bincike dai cikin fatawoyin da malamai suka yi a mazhabobi duka gwargwado, ba a samu nassin da aka dogara da shi ya bata azumin ba. Shi ko azumin da mutum ya shiga da sauran ibadoji bisa ga ƙa'ida ta shari'a, ba a bata mai azumi sai da dalili. Ba a bata ibadan nan sai da dalili. To ba a samu dalilin da ya bata wannan azumi ba. Don haka magana wayanda suka ce bai ɓaci ba tana nan tafi ƙarfi. Don haka azumin ku na nan, sai dai a ji tsoron Allah a kiyaye, tunda har akwai masu ganin cewa ya ɓaci. To bai kamata ibada ka ta zama ana saɓani a kanta ba. Wannan na cewa ta ɓaci, wannan na cewa bata ɓaci ba. Kaga dai akwai matsala kenan. To Allah ya shiryar da mu ya kare mu. Kuma a yi ƙoƙari in an yi soyayya a yi aure, in an yi soyayya a yi aure, a daina ɓata lokaci. In ko ba a tashi ba, a dakata ha a tashi. Allah ya sa mu dace.
Masha Allah.